Ministan Tsaro Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya ce dab suke da kama ƙasurgumin ɗan ta'addan nan da ya addabi yankin Arewa maso Yamma, wato Bello Turji. Ministan ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya tana da tabbacin cewa matsalar tsaro za ta zama tarihi kafin ƙarshen shekarar 2025. Haka zalika ya ce idan matsalar ba ta ƙare ba, gwamnatin su za ta ɓullo da sabbin dabaru domin murƙushe ta'addanci a yankin da ma Najeriya baki ɗaya. Ministan ya tabbatar da cewa tsare-tsaren da gwamnatin tarayya da hafsun tsaro suke aiwatarwa za su kai ga gagarumin nasara wajen inganta tsaro a Najeriya. Kan wannan batu ne ya sa muka tuntuɓi masanin tsaron nan Detective Awwal Bala Durumin Iya, wanda ya ce.
Dangane da wannan furuci da ministan tsaro ya yi akan cewa gab suke da su kama Bello Turji, to ya faɗi irin wayannan kalaman ya fi so shurin masaki, sannan kuma irin ƙoƙarin da suke ne zai tabbatar da haka, ko kuma rashin ƙoƙarin da suke zai tabbatar da hakan ba a gaskiya ba ne abin da ya faɗa. Amma dai idan ka kula da yanayin yadda sojojin Najeriya suke da sauran jami'an tsaro, za ga cewa yanzu su sai suke kaiwa wato 'yan ta'adda farmaki, ba 'yan ta'adda ne suke kawo farmaki ba. Kaga wannan yana ɗaya da nuna maka daga cikin wani alamun nasara. Sannan maganar da ya faɗa cewa yanzu haka inda Bello Turji yake da inda dajin da yake da mafakar da yake ɓoye, da yawa an fatattake su, kuma da yawa an kashe masa mabiya baya, sannan yanzu an ci ƙarfin su. Saboda haka ba wani abun mamaki ba ne dan an kama Bello Turji, dan ana iya gab da kama shi. Amma ka sani cewa ba wai Bello Turji ne kaɗai ɗan ta'adda ba, akwai manya-manyan 'yan ta'adda da suka fi Bello Turji haɗari, sai dai kawai shi Bello Turji ya fi su suna ne saboda shi ɗan social media ne. Amma akwai manya-manya kasurgumin 'yan ta'adda da yawa wanda yanzu ma suke kan ganiyar su ta ta'addancin. Saboda haka dole ne a ɗauki manyan matakai, matakan da ya kamata a ɗauka, a ƙara ƙaimi, a tabbatar da cewa duk inda aka ga daba an tabbatar an rusa ta. Duk wani mataki da za a yi, duk wani shawarwari da masana harkokin tsaro za su bayar, a tabbatar ana bin sa, ana bin sa doge dili kamar yadda tsarin tsaron ya tanada.
Su ma 'yan gwagwarmaya irin su Kwamar Salisu Gambo Ditol sun maganta akan wannan al'amari.
Dole ne harkar tsaro sai an mata karatun ta nutsu da irin wannan kuɗin da ake kashewa akan harkar tsaro cewa za a yaƙi ta'addanci. Gashi mu ta'addancin ne kullum yake yaƙar mu, saboda kullum zaka ga ana asarar rayuka da dukiyoyi na al'umma. A cikin shekarar nan da ta gabata, daga watan Januwari zuwa Nuwamba, an kashe mutane wajen 1460, wanda kuma an ce ran mutum ɗaya a Najeriya ya fi tarin arzikin da ake da shi a Najeriya. Amma mu gashi an yi buris, ran ɗan adam ya zama kaman ran ɓera. Yasa muke kalubalanta duk waɗannan matsaloli da shi Ahmad Bola Tinubu ya nemo bakin zaren, domin me? Domin a san suwaye suke ɗaukar ɗawainiyar 'yan ta'addan nan. Kuma idan sulhu za a yi, a zo a zauna teburin sulhu. Idan ba sulhu za a yi ba, to a daina ɗiban kuɗin 'yan ƙasa da zumma cewa ana yaƙar ta'addanci, bayan siyasa ta yi kaka gida akan harkar ta'addanci, domin ita ce duk ta lalata waɗannan. Mu a wannan ƙadamin muke ganin cewa siyasa a wani ɓangaren ba mu ga amfaninta ba, ba mu ci ribar ta ba, saboda har yanzu ba mu ga yanda za a yi a ce ana siyasa kuma kullum muna ci faɗa cikin masifa ba.
Shi ma dai masani akan abin da ya shafi tsaro, wato Kyaftin Abdullahi Adam Bakoji mai ritaya, ya bayyana mana cewa.
To idan muka duba irin kalaman da jami'an tsaro ke yi game da wato kama manyan 'yan ta'adda kamar irin su Bello Turji, sau da yawa muna jin irin wannan alkawari, amma sakamakon da ake samu na kama su yana da matuƙar wahala ko yana wahalarwa, ko kuma sai mu ji shiru abin ya wuce ba mu ji an kama din ba. A gefe guda za a iya cewa ministan tsaro Badaru yana ƙoƙarin nuna cewa gwamnati da jami'an tsaro suna aiki tukuru don magance matsalar tsaro. A gefe guda kuma muna da hujjoji da suka nuna cewa yawancin irin waɗannan alkawura ba a cika su cikin gaggawa ko ba a iya cimma burin da aka faɗa wa jama'a. Don haka tambayar ita ce, shin suna da ingantaccen shirin da zai kai ga nasara ko kuwa kawai magana ce don kwantar da hankalin jama'a? Domin idan har suna da sahihin shiri, kamata ya ga alamun matsin lamba da yawaitar farmaki a inda Turji da mabiyansa suke. Idan kuma ba haka ba, to akwai yiwuwar wannan kalami na ministan zai kasance kamar sauran alkawuran da ba aiwatar da su ba ne, alkawuran da suke a baya wanda ba a gani a ƙasa ba.
Al'umma da dama dai na fatan ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi al'ummar Najeriya baki ɗaya. To masu sauraro, iyakacin rahoton kenan a wannan lokaci, amma kafin nan za ku iya bibiyar mu adireshin mu na intanet a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok da YouTube a Inda Ranka TV. Sunana Yasir Sani Abdullahi nake cewa da ku mu huta lafiya.